Ya faɗi daidai, abin da ya faɗa daidai ne, kuma ya kamata malamai su goyi bayan shi, amma munafukan duk sun yi shiru.
Malami yana karantarwa, yana limanci, a ce wasu 'yan boko waɗanda ko alamtara kaifa ba za su iya fassara ba su zo kawai su ce sun cire shi.
Mu mun ce mun dakatar da shi ne saboda yana ce ma mutane kar su fito jefa ƙuri'a sai sun tambayi 'yan siyasa sun ba su amsa gamsassa cewa ina zaman lafiyar da suka zaɓa.
Su ƙoshi. Yau ga bala'i ya kai bala'i, har malamin mu gashi nan bawan Allah an zo ana mai tozarci saboda ya faɗa muku gaskiya, 'ya'yan matsatsaku, 'ya'yan alewar fara.
Wala na yi musu. Ai na faɗi da ɗiyana da iyalina duk ga masu, duk wanda ya zage ni na yi mashi.
Wannan abin ya zama zalunci.
Ina sake nanatawa, shi wanda ya sa hannu a takardar cewa ya dakatar da liman ɗin, a jiharsa babu tsaro yanzu, jihar Zamfara.
Akwai wani malami da ya yi magana mai kama da irin wannan ko shekarun jiya Juma'a ne, wani Nura Khalid ya yi magana a abin nan masallacin Juma'a wurin hudubansa, ya ce duk sai mu ƙi zaɓe, a ƙi zaɓe ne sai an samu zaman lafiya. Ya faɗi daidai, abin da ya faɗa daidai ne, kuma ya kamata malamai su goyi bayan shi, amma munafukan duk sun yi shiru. Amma tube shi, to ka gani, kaga ashe malamai na tasiri. Kun ga na ce muku da matsala tana hakurin malamai, to duk munafukan sun yi shiru. Yanzu ma abin da suke gani laifinsa ne, shi ya je ya shi ya tsokano kansa, kuma ya kamata a goyi bayansa ne. Kowa ya magana ya zama haka take, sai kaga sun sassauku. Ya kamata a goyi bayansa ne, gaskiya ya faɗa. A ƙin zaɓen mana, in an ba a yi zaɓe sai mene?